Kasan shi hidima wa addini daraja daraja ne, matsayi matsayi ne. Akwai wadda zai yi aikin a lokaci kaza, to kai ko ka zo ka ninka aikinsan ba za ka kamo darajar tashi ba, wataƙila saboda shi ya yi a lokacin da in ba namiji ba, ba wadda ya isa yi wannan aikin. Jama'a mun fahimta? Kamar sunna ce, kasan an yi lokacin da Ahlus sunna ko zama kake yi da shi ita ma barazana ce. A dinga ganin ka kawai da wani Ahlus sunna ita ma barazana ce. To yanzu akwai wadda don ya ganka Ahlus sunna akwai da iya da kai. To kaga wadda yayi wancan aikin ai ba ɗaya ba ne da wadda yayi aikin. Shi yasa Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم
Akwai ɗayan wa malakum alla tunfiqu fi sabilillah.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Na'am. Yawa kaji. Ai ka bar mana kayan mu kawai. To tuntuni su zo su sun gyara mana ba. Allah ya ce wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce me ke gare ku, me ya same ku da ba za ku sake jiki ku taimaki addinin Allah ba, ku ciyar a tafarkin Allah, ku taimaki bayin Allah don Allah. Allah ya ce me ya same ku? Wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah, me ke gare ku, me ya same ku ba za ku yi infaki ba a tafarkin Allah? Ma'ana me ke gare ku, me ya same ku, me yasa ba za ku yi hidima wa addinin Allah ba? Sai ya ce walillahi mirathus samawati wal ardi. Allah ce gadon sammai da kasai fa duka na Allah ne, duka kuɗin da komai Allah ce nashi ne. Allah ce to me yasa ba za ka yi amfani da damar ka ba? Kullum kai damuwanka ka samu kuɗi a nan ka ci a nan. Allah ce ba za ka riƙe guziri ba kai. Walillahi mirasu samawati wal ardi, bayan gadon abin da ke sama da ƙasa duka na Allah ne, a nan da ka bar mai kuɗin sa ka tafi. Jama'a mun fahimta? Ko akwai wanda zai tafi da wani abu? Allah sai ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal. Allah ce ba da su taba zama daidai ba wadda ya ciyar da dukiyarsa ya taimaki addinin musulunci, ya yi infaki a kan musulmai kafin Fathu Makka, ya kuma yi yaƙi. Allah ce ba zai taɓa daidai da wadda ya yi wannan aikin ba bayan Fathu Makka, saboda a wancan lokacin ya fi tsanani, ya fi tsada. Ni kuna fahimta? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal. Allah ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. To waɗannan na farkon wadda suka yi infaki, suka taimaki addini, suka yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah kafin Fathu Makka, su ne mafiya daraja a gun Allah min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, akan wadda sai bayan Fathu Makka an samu daula, an samu bes kafin suka yi infaƙin, suka yi yaƙi. Allah amma da ya ce wa kullum wa'adallahul husna. Allah ce amma dai duka Allah ya musu alƙawarin aljanna, amma darajar su ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Saboda haka ka zaburar da kanka saboda illoli biyu. Illa na farko, karfa baka yi hidima wa addininka ba lokaci ya zo ya ƙure. Illa na biyu, karfa baka yi hidima ma addininka ba wasu su rigaye ka, ya zam kuma koda kayin kana bayansu. Ya kamata a ce kana cikin 'yan gaba-gaba wajen hidima wa addinin Allah. Hidima wa addini zai hana ka hidima wa iyalanka? Zai hana ka hidima wa 'ya'yanka? Zai hana ka hidima wa 'yan uwanka? Zai hana ka hidima wa kanka? Dukkan sahabbai babu wadda hidimarsa wa addini ya sa ya tauye hakkin iyalansa.
Amma karkatar da hidimarka ma waɗannan ga barin addininka, wannan kuma wauta ne. Wannan kuma wauta ne. Rashin dabara ce. Rashin dabara ce. Saboda haka mu tashi mu yi aiki tuƙuru ma addininmu. Addinin Musulunci yana buƙatar mu, yana buƙatar lokacinmu, yana buƙatar kowace irin baiwa da Allah ya mana domin ciyar da addinin gaba, kamar yadda wasu suka yi dakonsa suka zo da shi garinku. Ka yi ƙoƙari ka yi dakon wani abu, kai ma ya isa zuwa ga bayin Allah. Hidima wa addinin Allah yana daga cikin mafi ƙololon aikin alkhairi. Hidima wa addinin Allah yana daga cikin mafi ƙololon aiki da za ka yi ka rabauta a duniya da lahira. ‘Yan uwana masu albarka, kowa ya zauna ya yi tunani, wace gudumawa kake ba mu addini? Kuma yadda muke zaunan nan, idan sahabbai haka su suka zauna, da yanzu addinin ya iso nan? Mu zaburar da kanmu. Kar a ce son addinin ne a ranka, amma babu wata hidima da za ka yi wa addinin. Kar a ce son addinin ne a ranka, amma ba wata hidima da za ka yi wa addinin. Idan da su waɗanda suka gabace mu haka suka zauna, da addinin bai iso ba. Idan da za a ƙirga waɗansu miliyoyin kuɗi a baka, a ce je ka sayi littattafai da malaman Musulunci suka rubuta, wataƙila waɗannan miliyoyin ba zai sayi maka littattafin ba. Duka fa zama suka yi saboda hidima wa addini. Ya mutu shekara 1000, shekara 500, amma yau ana ɗaukar littafin ana amfana. Ya yi hidima ma addininsa ko bai yi ba? Ya yi. Ya kamata kai ma ka muntsuni kanka, ka motsa, ka motsa. Idan baka iya rubutun ba, ka kalli kai ta wace hanya za ka ba da gudumawa ma addininka. Amma kar a ce addinin ana yi, ana mai hidiman, amma kai hannunka a naɗe yake ga barin hidima wa addininka. Jama'a, idan muka tashi muka ce za mu hidimta ma addininmu, wallahi addininmu ya wuce abin dariya a wajen wani. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Waɗannan kalmomi muna roƙon Allah ya sa su amfane mu ranar alkiyama. Kamar yadda muka gabatar a baya, so daga yau insha Allahu kuma mun dawo bakin darussanmu. Sai dai akwai tafiye-tafiye da suke gabana a cikin waɗannan kwanaki, wadda ba zan samu damar ɗorawa ba kuma har sai na dawo daga waɗannan tafiye-tafiye. To amma dai wannan majalisi namu na Masjidu Da'awa, so muna da darussa daban-daban da sauran malamai da 'yan uwa da a ci gaba da gudanarwa. Kamar yadda muka ambata, wannan masallaci mun assasa shi ne saboda darasinmu na School of Nursing. Saboda haka darasinmu na Laraba-Laraba mun ɗauko shi daga can mun dawo da shi nan. Saboda haka duk darussanmu na College of Nursing yanzu ya dawo nan. Sai dai kamar yadda muka faɗa, ba za mu bar can ɗin haka ba. Akwai wani lokaci da za mu ware shi ma muna gabatar da darasi a can, ko da ƙarshen wata-wata ne, ko da ƙarshen wata bibbiyu ne. Jama'a muna fahimta? So akwai ɗan uwa Malam Usman Aliyu yana da darasi a nan, Malam Saddam shi ma na da darasi a nan, Malam Siraj yana da darasi a nan, Malam Yusuf Nono yana da darasi a nan, Malam Ibrahim Bala yana da darasi. Duka dai kowa za a ci gaba da darussa kowane lokaci. Muna so wajen ya zama kowane lokaci ana amfanarsa. Sannan darussanmu na S19 su ma suna nan. Darasinmu da muke na tafsiri ranar Litinin shi ma yana nan, za mu ci gaba da shi. Darussanmu guda biyu da muke yi, ɗaya na Sharhu Sunna, ɗaya na Adda'u Waddawa, za mu bar ɗaya a S19, za mu ɗauko ɗaya mu dawo da shi Masjidu Da'awa a nan. Sannan dukkan sauran bayanai da kuma abubuwa da tsare-tsare, insha Allah za a ci gaba da sanar da 'yan uwa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya shiga cikin al'amarinmu, Allah ya zama gatanmu, Allah ya ƙara ma rayuwarmu da zuriyarmu albarka.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.